Anty Rabi, kullum sai ki ce an raina ki a gida, kuma a cikin ƙawayenki an raina miki wayo, while ke kullum ba kya ƙalƙal ƙalƙal kamar Anty Zainab. Ki zo in koya miki yadda za ki kula da tsaftar jikinki a wannan lokacin zafin, yadda ba za ki na yin wari ba, ba za ki na hamami ba, kuma an gan ki tas tas kamar 'yar. Ki kasance tare da mu har ƙarshen wannan bidiyo, inda za mu faɗa miki abubuwan da tsaftar da za ki yi, a musamman tsafta ne wadda an tanadar da shi don lokacin zafi, saboda lokacin zafi tana neman extra tsaftar da za ki yi domin kada a ji wari ko bashi-bashi daga jikinki ko wani abu makamancin haka. Na fari da za mu yi magana a kai, a matsayinki na mace, kamata ya yi a ce kin yi wanka aƙalla sau biyu a rana, aƙalla sau biyu da rana, da safe bayan za ki fita da kuma da daddare kafin ki kwanta, ki tabbatar kin yi wanka. In kina wanka aƙalla sau biyu, hakan zai rage datti-datti da yake cikin jikinki, kuma zai ɗan gumi-gumi da su waye gaba ɗaya zai wanke. In kuma da hali ma, za ki iya ƙarawa idan kin fita rana ko kin yi exercise ko wani abu makamancin haka, daga zaran kin zo ki tabbatar kin watsa ruwa, kin wanke gumi-gumin nan, kin yi wanka mai kyau. Biyu, bayan kin yi exercise ko kin motsa jiki ko kin fita aiki kin je kin dawo, ko kin je makaranta kin je kin dawo, kar ki ce kai na zo na gaji ko wani abu makamancin haka, ba za ki yi wanka ba ko wani abu makamancin haka, ki shiga ki yi wanka. Hakan zai taimaka miki ya cire miki ɗan ɓaci-ɓaci da dai sauransu, kuma za ki kalla kullum neat kike. Sai kuma abu na gaba, ki tabbatar kina yin brush sau biyu a rana. So domin hakan yana da matuƙar muhimmanci, brush sau biyu ake yi ba sau ɗaya ba. Da safe kafin ki ci abinci ko bayan kin ci abinci ki yi brush, sai kuma haka zalika da daddare in za ki kwanta, bayan kin gama cin abinci sai ki yi brush naki, sai ki kwanta. Hakan zai taimaka in kina da warin baki ma zai rage miki, kuma hakan zai ƙara miki tsafta da kuma tsafta, kuma ya hana warin baki da dai sauransu. Sai kuma abu na gaba, idan za ki yi wannan brush ɗin, me ya kamata yayi? Da fari, abubuwan da kike buƙata a brush naki, kamata yayi a ce kina canza brush naki every 3 months idan kina amfani da brush kenan. Sai kuma idan za ki yi amfani, makilin ɗin ba da yawa ake sakawa ba, kuma makilin ɗin da za ki yi amfani ki tabbatar akwai sinadarin fluoride a jiki. In kuma kina reacting wa fluoride ɗin, sai to kamata yayi kin yi discussing haka da likitanki. To sai ki goge bakinki, kar kuma idan kina goge bakinki ki tabbatar kin goge kowane lungu da saƙo-saƙo, kuma kar a manta da kan harshe. Wannan zane-zanen da yake bayan kan brush naki shi ake amfani da shi wajen wanke harshe. Idan kuma ba za ki iya da shi ba, ki yi da ko brush naki ne, ki goge a hankali hankali, ki goggoge kan harshenki, ki tabbatar da ya fita ƙaral, ba wani datti ko wani abu makamancin haka. Sai kuma abu na ƙarshe, bayan kin gama ki ɗan yi scrubbing na lip naki ko wani abu makamancin haka da ɗan brush naki, ko kuma in kin gama ki shafa man baki saboda kar ana ganin bakinki ya bushe ko wani abu makamancin haka. Idan kika yi haka, kin kalla fuskarki ya fito tsaral, ba datti, baya wari a jiki, kuma ba dattin baki. To su ne manya-manyan wajen da daman warin yake fita. Sai abu na gaba kenan, ba wai yawan wankan ba, ko kin yi yawan wanka, kamata yayi a ce kina amfani da deodorant da kuma turarurruka domin kau da wannan warin, especially lokacin sanyi zafin nan, don gaskiya sai a hankali abubuwan. To idan kin zo ki tabbatar kina aski a ce aƙalla sau biyu a wata. Idan kin gama wanka kenan, kin gama, kafin ki sa kaya ki tabbatar kin shafa deodorant, wato turaren hammata za ki shafa shi. Ba wai lallai sai turaren hammata ba, idan ma baki da turaren hammata ki yi amfani da abin da kike da shi. Ballantana yanzu akwai powder kala-kala na hammata da ake saidawa, za ki iya siya ki yi amfani da shi. In baki da shi, alum ma ₦50 naki ko ₦100 in kin siya zai jima miki, zai wata ɗaya biyu ma kina amfani da shi bai ƙare ba. In kin goga a hammatanki za ki kalla zai jima, ba zai sa miki abun nan ba, ba kina jin wari-wari ko me yana tashi ba. Amma shi kuma ya kamata kina ɗan abun nan, wasu yana musu ƙarfi, wasu baya musu ƙarfi. Yadda zaki yi amfani da shi, alum ne kawai zaki ɗan tsumbula a ruwa sai ki goga a wannan wajen bayan kin yi wanka, sai ki saka kayanki, zaki iya tafiya ko ina. To sai kuma turare, bayan kin wanka kin gama shiryawa, kamata yayi a ce kin shafa turaren ki na jiki. In kina da body spray, ki shafa body spray naki, in kina da oil perfume ki ɗan shafa ƙamshi daidai daidai, don yawan ƙamshin ma ba a so, especially in matan aure ne ko kuma abun nan, amma ba a so a ji wari. Kun ga tsafta yana ɗaya daga cikin cika-cikan.
imani. To kamata yayi a ce kin yi kin abun nan nashi, ki shafa body spray naki, sannan ki shafa turare a kayanki. To kin kalla haka, you are complete. Baki ba wari, an yi wanka, kuma an shafa turaren hammata, kuma an shafa turaren kaya. To sai kuma ƙafanki. Ƙafanki kamata yayi, especially lokacin zafin nan, shine inda in ba a shan ruwa akai akai zaki kalla jikinki yana bushewa ko wani abu makamancin haka. To sai ki na yawan wanke ƙafanki mai kyau, ki wanke ƙafanki, in son samu ne ki shafa mai, sannan ki sa safa ko wani abu makamancin haka domin ya gyara miki ƙafanki. Idan ma ba za ki iya saka safa ba, kina wanke shi akai akai. Sai kuma kayan da zaki saka, kin san lokacin zafi ne, in kin sa matsatsen kaya shi ma zai je ya kawo miki, ya ɓullo miki, zai sa hammatanki yana gumi ko wani abu makamancin haka, ko kayan in ya matse ki ma zai sa wajen irritation da su waye. To a lokacin zafi an fi so ki saka kaya da kawai irin normal kaya kamar su bubu, kaya marasa nauyi da zaki iya shan iska a ciki ba tare da kin sha wahala ba. Sai kuma gashi. Despite waɗannan abubuwa da kika yi, idan har gashinki baki wanke shi ba, to gaskiya kullum gashinki zai zama cikin wari da ɗoyi. To kamata yayi a ce aƙalla a sati 2 dai, a wata kin wanke kanki sau biyu, hakan yana da matuƙar muhimmanci. To ku ajiye mana wanne ne daga wani abu ne ya kamata a ce mun faɗe shi a wannan bidiyo kuma muka manta ba mu ambata ba, ko kuma wani shawarwari za ku ƙara a kai. Ku ajiye mana ra'ayoyinku a comment section. Wanda ta fara yin comment tana da babbar gift, kuma za mu yi featuring nata a next video mu. Duk wanda ya fara yin abun nan, za mu na featuring nashi a video, kamar akwai musamman schedule namu da za mu zo mu yi. Duk wanda ya ambace mu, especially in kina business ko wani abu makamancin haka, in kin yi comment a abun nan a shafin mu, za mu na featuring naki, kamar irin give away ne hakan nan za mu na yi. To sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Bye bye.